الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
فإن قيل.
Muna cikin fasali na auratayya da kuma abin da ya ratayu da shi. Mun karanta wancan satin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana tanakahu tanasalu fa inni mubahi bikum al-umama. To akan sa muke ta tafiya. To inda muka tsaya, mala ya ce fa in qila, idan aka ce
كيف يكون النكاح؟
Yaya aure zai kasance?
وكثرته من الفضائل.
Da yawaita shi min alfada'ili, yana daga falaloli. Ba an maganar aure ba? To sai malam ya ce to yaya aure zai kasance a ce yawaita shi, wanda yake da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu ya fi wanda yake ƙasa da haka, wanda yake da aure ya fi wanda bai da aure? Me yasa ya fi falala?
وهذا يحيى بن زكريا.
Sai ya ce to ga Yahaya, annabi Yahaya ɗan Zakariya, annabin Allah ne, amincin Allah su tabbata gare shi.
عليه السلام. قد أثنى الله تعالى عليه.
Ga Ubangiji ya yi kirari a gare shi, ya yabe shi, kuma ga shi annahu kana hasuran.
حصورا.
Ya kasance hasuri ne, bai da aure, har ya koma ga Allah bai aure ba. To in falala ce kenan, kana so ka ce wanda yake da aure ya fi wannan kenan? An gane?
نعم. فكيف يثني الله عليه بالعجز؟
To yaya za ka ce Ubangiji zai yi kirari a gare shi Bil ajizi, da gajiyawa.
بالعجز. عما تعده فضيلة.
Daga abin da ake rayawa na falala, fifiko.
نعم. وهذا عيسى بن مريم عليه السلام.
Ga kuma annabi Isa ɗan Maryamu, amincin Allah su tabbata gare shi.
تبتل من النساء.
Shi ma bai aure ba.
نعم. ولو كان كما قدرته لنكها.
Da abin da kake kaddara shi, kake ji, kake cewa fifiko da aure ne, to lanakaha, to ai da sun yi aure. Duk cikinsu ba wanda ya aure, da annabi Yahaya da annabi Zakariya da annabi Isa.
عيسى. نعم.
Duk ba su yi aure ba. Kuma ka ce fifiko ne a cikin, akwai fifiko akan wanda ya yawaita da aure. To ya ga annabi Isa ga annabi Yahaya duk ba su yi aure ba?
نعم. فاعلم.
Fa'alam, kai sani.
أن ثناء الله تعالى
Haƙiƙa kirari ko yabon Ubangiji a bisa annabi Yahaya cewa shi hasuri ne
على يحيى بأنه حصورا ليس كما قال بعضهم.
Ba kamar yadda shashi suke faɗa ba.
إنه كان حيوبا.
Shi ai rugujeje ne.
نعم.
Aula zakara lahu.
له. نعم.
Kuma bai da gaba, bai da gaba ta aure. An gane?
نعم.
Akwai gaba wacce idan za a yi aure ake cewa mutum yana da lafiyarta, shine lafiyar gaba, haka ne?
نعم.
To gaba ake cewa, ita ma gaba ce.
نعم.
Na'am.
بل
Bal, bari dai.
قد أنكر هذا
An musanci haka.
حذاق المفسرين.
Wato manya-manyan malamai na fassara.
نعم. ونقاد العلماء.
Da manya-manyan malamai.
نعم. وقالوا هذه نقيصة.
Waƙalu, suka ce Wannan gaskiya tawaya ce.
وعيب.
Wa aibun, aibi ne a danganawa ko ma waye a ce da shi Shi rugujajje ne, bai da lafiyar gaba ta aure. An gane?
Na'am.
Wannan aibi ne, duk wanda aka gaya masa wani bai da lafiya ai, sai ka gan shi wani iri. An gane ko? Ai bai da lafiyar gaba ta aure. An ji ko? Sai gan shi wani iri. To sai malam ya ce wannan aibi ne kuma tawaya ce ga ɗa namiji. Na'am.
Wala yaliqu bil anbiya'i alaihimus salamu.
Wannan ba zai faru ga annabawa ba. Ba zai yiwu a ce wani annabi wannan abu aibun. Zai yiwu annabi ya rashin lafiya, zai yiwu annabi ya tashi jikinsa ainihin a mace, amma duk wani ciwo ko wani larura ko wata nakasa wacce za ta zama aibi ce, ba za a samu a annabawa ba. Na'am.
Wa inna ma ma'anahu.
Kaɗai dai ma'anarsa.
Annahu ma'sumun min adh-dhunubi.
cewa Katangagge ne daga laifi.
Ai Fiha, na'am.
La ya atiha. Ba zai je mata ba.
Ka'annahu husira anha.
An katangange shi daga barinta.
Wakila.
Wakila aka ce
mani'an nafsahu.
Shi mai hana kansa ne.
Min ash-shahawati.
Mina shahawati, daga shahawa.
Wakila.
Akwai wanda ya hana kansa sha'awa, an ji, ba wai jinta ne baya yi ba, yana jin sha'awar amma ba zai je ya saba wa Allah ba. Akwai ko? Akwai kuma wanda kwata-kwata ma babu. To wa ya fi ƙoƙari a ciki? Wanda yake da ita ya ƙi saɓan Allah. An ji?
Na'am. Wakila.
Wakila aka ce mani an nafsahu min shahawat.
Na'am.
Shi fa mai hana kansa ne daga sha'awoyi.
Na'am. Wakila.
Wakila kuma aka ce
laysat lahu shahawatun fin nisa'i.
Ba shi da sha'awar mata.
Na'am. Faqad bana zalika min hadha anna adama al-qudrati 'ala an-nikahi.
Cewa rashin iko a bisa aure Tawaya ne.
naqasun.
Duk wanda ya gaza aure, an gane ko, to tawaya ne a gare shi.
Na'am. Wa innamal fadlu.
Wa innamal fadlu, kadai dai fifiko.
Fi kauniha.
Cikin kasancewarta.
Mawjudatan.
Samammiya ce.
Thumma qam'uha.
Sannan ije ta.
Imma bi mujahadatin.
Imma da ƙoƙari.
Ka Isa alaihi salam.
Kamar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi.
Aw bi kifayatin min Allah ta'ala.
Ko kuma da isarwa daga Ubangiji maɗaukakin sarki.
Ka Yahaya alaihi salamu.
Kamar Annabi Yahaya, amincin Allah su tabbata a gare shi.
Fadilatun.
Za'idatun. Fifiko ne wanda yake wanda ya safa.
Na'am. Likauniha.
Dan kasancewarta.
Mushghilatun.
Mushkilatun, mai shagaltarwa ne.
Fi kathirin min al-awqati.
A cikin mayawaici daga lokuta.
Hadatun ila dunya.
Mai kewayowa ce zuwa duniya.
Thumma hiya fi haqqi min uqdira alaiha.
Sannan ita tana cikin haƙƙi ga wanda yake da iko a kanta.
Na'am. Wa mulikaha.
Da wanda ya mallake ta.
Wa qama bil wajibi fiha.
kuma ya Tabbata da ainihin tsaye da wajibi a cikinta.
Wa lam yashgalhu.
Walam yashgalhu, bai shagalta da shi ba.
An rabbihi.
Gabarin ubangijinsa.
Darajatun alaya'u.
Darajatun alaya'u, daraja ce wacce madaukakiya.
Na'am. Wa hiya na'am.
Wato,
Wa hiya darajatu nabiyina sallallahu alaihi wasallama.
ita ce darajar Annabin mu sallallahu alaihi wasallama, cewa su waɗancan suna ganin idan suka yi aure za ta ɗebe musu kewa, za ta ɗauke musu hankali gabarin ganawa da Ubangiji.
Allazi
Wannan ɗan lokutan da za a ba su, za a ba wa iyalan, suna ganin wannan ɗan jinkirin da za a yi na ‘yan awoyi ko ‘yan mintuna zai shagalta su gabarin wato Allah. Saboda haka shi isa gaba ɗaya suka ce ba za su yi ba. Kuma har a cikin waliyai akwai waɗanda Allah yi wa haka, gaba ɗaya suka shagala da Allah gaba ɗaya. Saboda haka ba su ba aure, ba su yi aure ba. Da yawa akwai su. Akwai waɗanda kuma suka shagala da ilimi, neman ilimi, tunda suke ba su taɓa yin aure ba, neman ilimi suka yi ta yi suka zama malamai, ba kuma tare da sun yi aure ba. Duka waɗannan abubuwa suka ce na ƙasu ne, tawaya ce. Domin me?
Duk irin ibadar da za ka yi da duk irin neman ilimin da za ka yi, ba za ka yi kusa in an ambaci annabi ba. Haka ne ko? To amma tarin ilimin da Allah ya bashi bai hana shi aure ba. Tarin mata da Allah ya bashi, yana da mata 11 banda kuyangu, ko kuma tara waɗanda suka zauna da shi tare da kuyangu. An gane? Wannan bai hana shi shagala da Allah ba. Hasali a wajen zamantakewar da yake da su, shi a cikin munajatinsa yake da Ubangiji. An gane ko? To wannan ita ce daraja wacce take wato maɗaukakiya, babu sama da ita. Da zamana kana da cikar kamala ta aure. Yanzu duk wanda aka gan shi cikakken mutum nutsatse, sai aka ce ya iyali, sai ya ce an dai kusa. To yadda haka sai ka yi wa haka, haka ne ko? Amma aka ce yaushe za ka yi aure, ya ce ai mata na biyu. To daga ranar, Malam Abdullahi, daga ranar yaya kima karuwa za ta yi ko? To saboda haka aibobi ne a wajen al'umma, ba aibi ba ne a wajen Allah. Amma aibi, shi aibi a gurin Allah shine a ƙi yin aure kuma a saba wa Allah. Amma in ba saɓan Allah za ka yi ba, ba aibi ba ne, amma a wajen al'umma aibi ne. Al'umma za ta dinga yi ma wani irin kallo. Da ko sallah ce ratiba, ka bi ka yi ka ja mutane sallah, in kana saurayi ba za a baka ka yi ba, sai wanda yake da aure. Saboda wai tukuna ka cika mutum? Eh, cikakken mutum wanda yi aure. Kuma haka ne ko? Malam Abdullahi, haka ne ko? Barista, haka ne? Kaji zai lauyanta mana ko? Wai haka ake faɗa.
Allazi lam tashghalhu kasratuhunna an ibadati rabbih.
Amma sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara matan. An gane? Da kuyanga duk ya tara su. Amma misƙala zarra ba su shigalta shi ya manta da Allah ba. Ko kuma a'a, abin da yake yi na ibada ya zama ya samu rauni a nan. Tunda ake babu wani annabi ko wani mutum wanda saboda ibadarsa sai da aka ce aka taka ma burki aka ce ta yi yawa, sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi yake, yi yake, yi yake, yi yake, har sai da Allah ya ce ni fa ya Rasulullahi ka fahimta fa, ni fa ban ce sai ka yi kaza ba. Ban fa saukan ma da alƙur'anin nan ba dan ka wahala. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Kafafuwansa kumbura suke. Sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha saboda sun ga an samu gabakas, ta ce ya Rasulullahi, wai ba Allah ne ya ce an gafarta ma ba abin da ka gabatar da wanda za ka yi nan gaba? Ya ce ai haka ne. Ta ce eh, to me na wahalar da kanka? Ce afala akuna abdan shakuran ya Aisha, ai ya kamata kuma na yi godiya. Godiya ce wannan. An fahimta? Kenan duk matsayin mutum, duk matsayinsa, lafiya ta jiki ba ta waya, kowa ɗaya ce. Bai da aure, kana da aure, a gabansa kake. An ji? Yana da mata ɗaya, kana da mata biyu, a gabansa kake. Yana da mata biyu, kana da mata uku, a gabansa kake. Yana da mata huɗu, kana da mata uku, a gabansa kake. Wanda yake da mace ƙwaya ɗaya, ai yana da wacce tana nan tana jiransa, dole ya kawo. Haka ne? Saurayi fa babu. Hasali ma ya ƙunzuke kuɗinsa suna aljihu, Allah Allah yake ya koma. Yaya yau me aka yi ne? Ka ai da kaza aka yi. To yanzu umma ko anti ko hajiya ko wace ce ma, ba wani ɗan dabara da za a ɗanyi? An fahimta? To sannan masifar kuma da zaka ci karo da ita, Ta fi in kai kaɗai ne. Idan biyu ne da su da kai, masifar ta fi mace ɗaya. Haka ne? Mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu kuma rufe ƙofa ne. Idan aka haɗa sai kuma aka haɗu da 'ya'ya, to kullum ka zama kai barista ne, kai lauya ne, kai ka kara wannan ce ba ai baka bai sani ta kaka'i a bai sani ba ai, ko ka sani ɗaɗɗayan zai ce bai sani ba, kaga ka ba shi hanya ko haka. Su kuma matan wannan ta zo ta kawo ma ƙara, wannan ta zo ta kawo ma ƙara. Duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa, amma ba su shigaltar da shi ba. Wannan yana nuna ma wato akwai wani bawan Allah ana ce mar Abu Yazid da almajirinsa, wancan satin na ina ji na faɗa, da kuma Shehu Abdulkadir, almajirin Shehu Abdulkadir, sai suka haɗu suka fara musu har rai ya ɓaci, zuciya kowa ta yi fasata. Sai almajirin Shehu Abdulkadir ya ce, wallahi na rantse da Allah idan Shehu Abdulkadir bai fi Aba Yazid ba, wallahi matata ta saku. Ya ce wallahi matata ta saku. An ji? Ya ce wallahi matata ta saku. Shikenan malaman shari'a suka riƙe shi. Ya ce to tunda ka ce matarka ta saku, ko ka gaya mana yadda bata saku ba, ko kuma ta saku. Ka ɗauke shi aka tafi da shi wajen Shehu Abdulkadir. Me ya faru? Ya ce ai cewa i almajirinka ne wata katobara, ya ce in baka fi Aba Yazid ba, wallahi matarsa ta saku. Sai ce da su, ya faɗa su da faɗa, ya ce me yasa kuke irin wannan? Kowa ya je biyayya ga Ubangiji, ba ruwanku da matsayin wane ya fi wane ko wane ya fi wane. Saboda haka karin ƙara ji. Ya ce ka je matarka tana nan, na fi Aba Yazid. Da ya tashi zai magana sai bai shiga harkar walitta ko sufantaka ba, sai ya taho da gundarin shari'ar. Sai ya ce Aba Yazid har ya mutu bai da aure, ni kuma ina da 'ya'ya ina da mata, saboda haka na ɗara shi da nan. Duk wata sunna ta manzon Allah wacce take mu'akkada ya kamata a ga mutum a kanta, sai ya zama na ba a ganka ba a kai, shi kuma aka gan shi a kai, an gane, to ya ɗare ka da sunnar manzon Allah. Shikenan malaman wannan zamanin suka ce wallahi matarsa tana nan, kuma haka ne. Shikenan an fahimta ko? Eh, kuma wannan magana ba tana nuna cewa fa mutum yana da mace ɗaya yayi kwaɗayin waccan sunna ya ce bari ya ƙara ba. Fa in khiftum alla ta'dilu Fawahida.
Fawahida.
Haka ne ko? To waye ba zai adalcin ba? Idan ka san ita matar in ka auri ka ƙara, an fahimta ko, ba za ka yi musu adalci ba ko? To kar ka yi. To idan ka san in ka ƙara ko ba za ka yi kanka adalci ba, kar ka ƙara. Ina jin an fahimce ni. Wani yana yin aure ne kawai don kare mutuncinsa a ce ya yi aure, amma ko ya aure ko kar ya aure zai iya zamansa lafiya. An ji? Saboda da yawa ina jin idan an zo an ce fa in khiftum alla ta'dilu, sai a kalli wanda yake da mace ɗaya, ai ba adali ba ne. Wa in khiftum alla ta'dilu, baka fahimci ayar ba. In ba zai musu adalci ba, to kai kuma waye ya ce da kai in ba za in ka ƙara za ka cutar da kanka, an gane kai. An fahimta? Ba rasa haka ne?
الذي لم تشغله كثرتهن.
Yawansu bai shagalta shi ba sallallahu alaihi wa sallama.
عن عبادة ربه.
Daga ainihin bautawa ubangijinsa.
بل.
Na?
بل.
Bari dai.
زاده ذلك عبادة.
A cikin ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya safa.
نعم، لتحصينهن.
Da ainihin katange su.
وقيامه.
Da tabbatuwarsa.
بحقوقهن.
Da haƙoƙinsu duk yana ba su.
نعم. واكتسابه لهن.
Da kuma nemo musu abin da za su tsororonto ya ba su.
نعم، وهدايته.
Da ɗora su kan shiriya.
إياهن.
Su kaɗai.
بل.
Bari dai.
صرح أنها.
Ya sarraha cewa.
ليست من حظوظ دنياه هو.
Su babu wato rabo na duniya a wajensa. Wannan abin da duk yake yi wanda za a gani kamar duniya ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ma shigar da wani abu yake wanda da lahira.
نعم. وإن كانت من حظوظ دنيا غيره.
Ko da wato ta kasance a wajen waninsa.
نعم.
Wato wani hazzi ne, wani rabo ne na duniya.
نعم، فقال عليه السلام.
Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
حبب إلي من دنياكم.
An soyar da ni daga duniyarku.
نعم.
Ba uhibbu ya ce ba, hubbiba, an sanya mun. Uhibbu, ina so. Akwai bambanci? Akwai bambanci? Hubbiba kamar an umarce ni da so. Uhibbu, ni ne nake san. Shi manzan Allah
صلى الله عليه وسلم.
An sanya masa son abubuwa guda uku. Wani hadisin kuma ya ce guda huɗu. Daga ciki akwai turare. An gane? Akwai mata. An ji? To a hadisin akwai wanda yake cewa kuma an sanya min wato sanyaya idanuwa na a sallah. Duk abin da nake ciki da na tashi zan yi sallah sai in ji sanyi da daɗi. An gane ko? To kaga da an ce an sanya min soyayyar abubuwa guda uku, to yadda mutane suke ɗauka duk abin da aka ce na annabi ne, kar ka ɗauka irin naka ne fa. Ana ji na? Dan wani da an ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sanya mar mata san su a zuciyarsa, sai ka ɗauka irin yadda muke son matan haka yake, ba haka ba ne. An gane ko? Ka kiyayi wannan magana. An ji? Kuma ko ma a hira ce ma kar ka kawo ta, saboda ba irin yadda kake tunani ba ne. Sai ka karanta tarihin manzon Allah, ka ga irin matan da yake aura, za ka ga duk taimaka musu ake. An fahimta ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wacce aka aura, yanzu duk cikin ku nan duk wanda aka ce ga wata shekara ta 60 da wani abu ko 50 da wani abu, ba wanda zai kula ta. In kuma za ka kula akwai, ba ta da komai. Ka ji ko? Ka ji nan da na ya ce a'a. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wacce ya aura ta kai 50 da wani abu, wajen da biyar ma, wata ma an ce ta kai 60, duk ya aure su. To irin auren da muke yi irinsa ne shi yake yi? Yawwa, dalla an gane ko?
نعم. وإن كانت من حظوظ دنيا.
A'a.
Fadalla
Hubbiba ilayya min dunyakum. Fadalla an Hubbahu.
hubbahu. Lima
ya shiryar da cewa sansa lima zukira minan nisa'i, na abin da aka ambata daga mata, wa ɗibi da turare, waɗanda su ne
wallazaini huma min amri duniya gairihi.
Wato na daga al'amuran duniya a wajen waninsa.
Na'am, wasti'malahu lidhalika.
Da aiwatar da wancananka.
Laysa lidunyahu.
Shi ko wannan ba mazala in yana mu'amalantar waɗannan abubuwa ba dan duniyarsa ba ne.
Na'am, bal li akhiratihi.
bari dai Dan lahirarsa.
Lil fawaidi allati zakarnaha fi tazwiji Waliliqa'il mala'ikati fi dibi.
da fa'idodi wacce muka ambata a cikin aure. Da wato manzo Allah sallama dalilin sa turare saboda yawan ganawarsa da mala'iku. Shi yasa yana son turare sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ko kai ne yanzu kana yawan sa turare, an fahimta ko? To akwai wasu abubuwa waɗanda za ka ci karo da su. Shi sa za ga da yawa ko salati za a yi da shauransu, za ga ana son mutum ya sa turare. Ka sa turare ƙanshi, to sai ka kama, to arwahu kuma sai su matso. Mala'iku suna son ƙanshin turare.
Na'am, wa li'annahu aidan.
Cewa kuma
mimma yahuddu alal jima'i.
Na daga abin da yake kutsawa akan tarawa.
Wa yu'inu alaihi.
Da taimako a kansa.
Wa yuharriku asbabahu.
Shi turare yana motsa sababan jima'i. Idan mutum ya yi wanka, ya shafa turare, an gane ko, ya sa tufafi mai kyau, an fahimta ko, to wannan yana motsa ainihin wato mutum.
Na'am. Wa kana hubbuhu lihataini.
Sansa ya kasance ga waɗannan abubuwa da aka ambata, waɗannan ɗabi'o'i guda biyu.
Na'am, al-khaslataini li ajli ghairihi.
Amma ga waninsa ake nufi.
Na'am, wa qam'i shahawatihi.
Da ainihin ije sha'awarsa.
Wa kana hubbuhu al-haqiqiyyu.
To shi manzon Allah abin da yake so wanda yake na haƙiƙa.
Al-mukhtassu bi dhatihi.
Wanda aka keɓanci zatinsa tsantsa, shi annabi abin da yake so baya son komi, baya son kowa, in dai har tsantsar wato abin da aka gine shi da shi, me annabi yake so.
Na'am. Fi mushahadati jabaruti maulahu.
To shi abin da manzon Allah yake so shine ganin wato ƙasaitar majibincinsa, shine Allah, kullum cikin ganin Ubangiji.
Wa munajatihi.
To da ganawarsa da Ubangiji. To in kana so ka ji me annabi ya fi so haƙiƙi, to wannan shine. Yana cikin mutane, yana mu'amalantar ku, kuma gane yake da Ubangiji. An fahimta ko? Kamar yadda nake faɗa, duk wani abu da za ka ɗaga, in dai ka ɗauki na manzan Allah, sai ga yana da bambanci da naka. Gashi mutum ne a zahiri, amma duk wanda ka ji ya ce annabi mutum ne ƙada, to tam yake wa kansa bai san shi ba. Daga ranar da ya san shi ba zai ƙara ce mara mutum ba, shiru za ka ji ya yi da bakinsa. Amma da kaji mutum ya ce ai annabi, ka gane, mutum ne, to tabbas bai san shi ba. Kar ka yadda ma ka yi wata magana da shi. An fahimta ko? Kamar mutum ne ya ce da kai a gidanku, babanka ai daidai yake da kai, wannan wanda ya shiga nan ai shi ma ka daidai yake da kai. Ci kai ka ku san waye ya shiga? An fahimta ko? Ka ku san waye ya shiga? Ah, to me bambancin ka da baban naka? Kai ai ka sani ko? A ka sani mana, ba ka san bambancin ka da babanka ba? Ai ka sani ko? Ai mutum ne shi, kai ma mutum ne, amma darajar ɗaya ce?
Ina.
Ka yadda ya ɗara ka? Allah kowa ya yadda?
Haƙo.
To ashe a kawo mana irin wannan muƙarana da manzan Allah, wallahi wanda ya gaya ma, wallahi rena ka yi. In dai ka yarda babanka ba za a iya jona ka da shi ba, an gane ko? To duk wanda ya zo ya ɗaga manzan Allah, ya yi ƙoƙari ya jona shi da wata halitta, rena ka ima, rena ka yi.
ولذلك ميز بين الحبين.
Walidhalika, dan haka mayyaza bainal hubbaini, ya mayyaze tsakanin soyayya guda biyu.
Na'am, wa fasala bainal halaini.
Ya rabe tsakanin halaye guda biyu.
Faqala.
Faqala, sai ya ce.
Wa ju'ilat qurratu aini fi salati.
An sanya sanyin idaniyata a sallah.
Na'am, faqad sawa Yahya wa Isa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi daidai da Annabi Isa da Annabi Yahaya a nan.
Fi kifayati fitnatihinna.
A cikin kariyar da Ubangiji ya ba su ta fitinan mata.
Na'am.
Allah bai bawa Annabi Isa fitinan mata ba, bai bawa Annabi Yahaya ba, manzon Allah ma Allah ya kiyaye shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi amma Annabi Yusufa sai Allah ya jefa shi ko?
Na'am. Wa zada fadilatan bil qiyam bihinna.
Ya safa daga fifiko da tabbatuwa da su.
Na'am, wa kana sallallahu alaihi wa sallama.
Mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance
mimman uqdira ala alquwwati.
Yana daga cikin wanda Allah ya bawa ƙarfi A cikin wannan.
Na'am, fi hadha. Wa adiyal kathira minhu.
Ya bashi mayawaici daga gare shi.
ولهذا أبيح له.
Da wannan aka halatta masa.
من عدد الحرائر.
Daga adadin ‘'ya'ya mata, wato masu ‘yanci kenan, aka ce ya aura.
Na'am, ma lam yubha li ghairihi.
Abin da bai halatta wa waninsa ba. Manzon Allah a lokaci guda ya zauna da matansa na aure guda tara a lokaci ɗaya. In ka hada da kuyangu kuma an ce sun kai 11. An fahimta ko?
Na'am. Wa qad rawaina.
Hakika mun rawaito.
Ana Anas.
Daga Anas.
Radiyallahu anhu.
Allah ya ƙara masa yadda.
Annahu sallallahu alaihi wa sallama
Cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
kana yaduru ala nisa'ihi.
Fi sa'atin min al-laili wan nahari. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kewaya a bisa matansa a sa'a ta dare zuwa da rana. Wato so goma sha hunna yakan kewaya su.
Ashara. Na'am.
Wa hunna, su matan, ihda ashara asharata, su 11 ne.
Na'am. Wa qala Anas.
Qala Anas ya ce.
Wa kunna natahaddathu annahu utiya quwwata 30 rajulan.
Cewa Anas ya ce mun kasance muna zancarwa, muna zance, muna tattaunawa cewa an bashi ƙarfin mutum 30 na mazantaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Na'am. Kharrajahu an-Nasa'i.
Nisa'i ya fitar da wannan hadisi.
Waruwiya nahawahu.
An rawaito kwatankwacin sa Daga Abi Rafi'in.
An Abi Rafi'in. Wa an Dawusin.
Daga Dawusu.
Udiya alayhi salam 40 rajulan
An ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarfin mutum 40 Wajen tarayya da iyali.
fil jima'i. Na'am. Wa mithluhu an Safwan bin Sulaimin.
Misalinsa daga Safwan dan Sulaimin.
Wa qalat Salma.
Wa qalat Salma.
Maulatuhu.
Wato bararriyarsa.
Na'am. Tafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam laylatan ala nisa'ihi at-tis'i.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace ya kewaya da daddare a bisa iyalansa guda tara.
Na'am. Wa tatahhara min kulli wahidatin.
Kuma kowace ɗaya sai da ya tsarki kafin Kafin ya je wa ɗayan daban.
qabla an ya'tiya al-ukhra. Na'am. Wa qala.
Wa qala, ya ce.
Hadha atyabu wa adharu.
Wannan shine yafi daɗi kuma yafi tsarki.
Na'am. Wa qad qala Sulaimanu alayhi salamu.
Hakika Annabi Sulaimanu alaihi salam ya ce.
La atufanna laylata.
Ya ce wallahi sai na kewaya a wannan dare.
Ala mi'ati imra'atin.
Akan mata guda 100, yana da mata guda 100. Ya ce duk sai ya kewaya su a daren.
Na'am. Aw 99.
Wai wannan duk ana kawo ma lafiyar da Allah ya ba su fiye da mu. Na'am.
Na'am. Aw 99.
Ko kuma yana da mata 99.
Na'am. Wa innahu.
Wa innahu, haqiqa shi.
Fa'ala dhalika.
Ya ku aikata hakan duk ya zaga ɗarin.
Qala Ibn Abbas. Na'am.
An karɓo daga ɗan Abbasu.
Kana fi zahari Sulaimana.
Ya kasance a zamanin Annabi Sulaimanu.
Ma'u mi'ati rajulin.
Yana da ainihin wato ruwa na ainihin namiji 100.
Na'am. Wa kana lahu 300 imra'atin.
Shi ku Annabi Sulaimanu yana da mata 300.
Wa 300 sariyatin.
Yana da sariya, kuyangu kenan, guda 300. Ga 300 ga 300 nawa? 600.
Na'am. Wa hakan naqashu.
Naƙashi kuma ya hakaito.
Wa ghayruhu.
Da waninsa.
700 imra'atin.
Ya ce a'a, ba 300 ba ne. Shi abin da ya karanto ya ji tarihi, an ce Annabi Suleimani yana da mata na aure guda 700.
Na'am. Wa 300 sariyatin.
Yana kuma da sariya guda 300. In ka haɗa nawa? Na ga 700 ga 300 na 1000.
Na'am. Wa qad kana.
A dare ɗaya in ya ga dama sai zagaya su. Kaga in rabon kwana za a yi, in aka zo kwananki aka yi miki kwana ɗaya, in aka yi gaba to sai an yi shekara kusan 2 kafin a dawo miki. Na shekara 3 ma ko? To.
وقد كان لداود عليه السلام.
Hakika an haikaito daga Annabi Dawudu, amincin Allah su tabbata gare shi, a bisa gudun duniyarsa da abincinsa Eh, ya ce shi ba zai ci komai ba sai abin da ya aikata da hannunsa, aka je aka sayar, to da wannan zai ci abinci.
على زهده وأكله من عمل يده. نعم، 99 امرأة.
Shi kuma yana da mata 99.
وتمت بزوج أورياء 100.
Uriya.
أورياء 100. نعم.
Eh, ya ce yana da mata 99, kuma ya cike ta ɗarin da matar Uriya.
نعم، وقد نبه على ذلك في الكتاب العزيز.
Hakika an faɗakar da haka a cikin littafi mabuwayi.
بقوله تعالى.
Da faɗinsa maɗaukakin sarki.
إن هذا أخي له 99 نعجة.
Eh, wato yana da na'aja, wato wai wa inna haza akhi, wannan dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'aja, yana da ainihin dabba wato 99, ko kuma a'a, na'aja din ya zama mace ce, yana da mata guda 99. Shikenan sai ce ni kuma ina da mace ƙwaya ɗaya, sai ce na sake ta dan ya da Allah ya taimaka masa in sake ta, shi kuma ya aure ta, na haɗe da ita. Ƙur'ani ya kawo wannan. Amma a cikin wannan akwai haɗari, akwai abubuwa waɗanda in an faɗa akan annabawa, akwai abubuwan da wato korarru ne daga annabawa su yi shi. Saboda haka kafin ka shiga mas'alar annabawa ya kamata ka san menene wajibi gare su, menene korarre, menene ja'izi. An gane ko? Akwai abin da ko ka karanta shi in yana cikin korarre, to ka bi abin a hankali ka kewaye ka bar gurin.
نعم، وفي حديث أنس
A cikin hadisin Anasu
عنه عليه السلام: فضلت على الناس بأربع.
Manzon Allah ya ce an fifita ni akan mutane da abubuwa guda huɗu.
بالسخاء.
Da ungo. Duk duniya, duk duniya in banda Allah babu wanda ya kai annabi ungo. Ungo, na sha gaya muku, an kawo masa zinari, gwal kenan ko? Gwal aka zube masa, gift ne, kyauta ce aka bashi. Abbasu dan uwan mahaifinsa ya ce, ya Rasulullahi, ina da buƙata. Manzo Allah ya ce ɗibi. Mayafinsa ya cire ya dinga zubawa. Manzo Allah bai ce da shi komai ba. Da ya zuba ya zuba, ƙaƙƙarfa ne fa Abbasu, amma da ya zo ɗagawa, matsa can, matsa matsa kai. Da ya tashi ya zo ɗagawa, ana ji na, sai ya kasa. Da Allah auno, ni ina ganin gurin da ake auna gwal ɗin nan, idan aka tattaro na wannan 'yar abun nasu, aka tattara masu, aka kukkunsa ma, aka ce ka ɗauka, ina jin za ka ɗauke shi. Haka ne ko? To ka auno wane irin nau'i ne wanda har Abbasu ya kasa ɗagawa. Ko a yanzu ne ka san ba ƙaramin na biliyoyi ba ne. Annabi ya ce ba wanda zai ɗaga ma, ka ɗauki iya ƙarfinka. Yana ji yana kallo ya rage, ya ɗaga, sannan ya tafi. Aka ce an bashi. An ji wani ya zo an masa kyauta, raƙuma ne ɗaruruwa da dabbobi gaba ɗaya, aka ce an bashi. Ya je garinsu ya ce, kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku zo ku koma wajen wannan bawan Allah wanda baya tsoron talauci. Kuma da gasken ne aiko? Ba da gasken ba ne. Duk yabon da za ka yi wa manzan Allah, duk yabon da za ka yi masa, ba za ka ƙara ba. Wala ba za ka ƙara ba, ba ka isa ba. Sai dai ka shigo da abin da babu shi, wanda zai zama ba yabo ba ne. Amma in dai yabo ne, ba za ka faɗa abin da Allah ya faɗa mara ba, ba za ka faɗa ba.
والشجاعة.
To kyauta kenan. Washaja'ati, sadaukanta. An tafi yaƙi na Uhudu, kowa ya tarwatse, duk wanda ka sani ya tarwatse wallahi. Amma manzo Allah yana nan kyam. Akwai yaƙin ma da aka je, Wani sahabi yake cewa wallahi da gudu muke fitowa a guje, sai mun zo bayan manzon Allah muke koya. Sadaukantaka ta ƙare a nan ko? Kuma a ƙa'idar annabi, idan zai yi tafiya, shi ba wai shi ake tarewa baya ba. Ni wannan sunna ce ban ga ana yi ba. Shi sahabban yake sawa a gaba, shi kuma yana baya. Ai shine mazantaka ko? To haka manzo Allah yake tafiya.
Na'am. Wa kathratil jima'i.
Da ainihin yawan wato lafiya da Allah ya bashi na kusantar iyali.
Na'am. Wa quwwatil baɗishi.
Da kuma ƙarfin danka, ƙarfin danka, ƙarfi na jiki da Allah ya bashi, da ƙarfi na zubi, in ka gan shi ka san ka ƙarfa ne, da ƙarfi na duka, in ya daka sai ya rusa ƙashi. An fahimta ko? Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ammal jahu.
To an zo gurin. Sai ce amma alfarma.
Na'am. Fa mahmudun.
Inda al'uqala. Duk wanda yake da alfarma sai ya ga abin yabo ne a wajen masu hankali. Sai kai, ai wannan ganin gwamna a gurinsa ai mai sauƙi ne. Haka ne? Sai ga ana ma wani irin kallo na musamman. Haka ne? Ai ganin shugaban ƙasa ai mai sauƙi ne, ko kuma wani famanan sakatare ko wani wane ne. An fahimta ko? Ai mai sauƙi ne. To da Allah, in wannan ta zama alfarma, ya wanda Allah ya hore wa ganin manzon Allah, shi kuma duk lokacin da ya ra'ayin ya ga annabi, ya san yadda zai ga annabi. Shi kuma wace alfarma ce ta kai wannan? In dai ganin shugaban ƙasa alfarma ce, ganin gwamna lokacin da kai ra'ayi alfarma ce, yaya ganin manzon Allah? Ai har yanzu akwai waɗanda suke cewa ba a ganinsa ko? To ai suna faɗar iya gejinsu ne, ko ba haka ba ne?
Adatan.
Al'ada.
Wa biqadri jahihi.
Da alfarmar da alƙadarin alfarmarsa.
Izamuhu fil qulubi.
Wato girma ne a cikin da yake tabbata a cikin zukata.
Na'am. Wa qad qala Allah ta'ala.
Hakika Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Fi sifati Isa alayhi salam.
A cikin sifar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi.
Wajihan fid dunya wal akhirati.
Shi Annabi Isa mai alfarma ne a duniya kuma mai alfarma ne a lahira.
Na'am.
To in an gaya wa Annabi Isa mai alfarma ne a duniya, mai alfarma ne a lahira, to ya ubangidansa? Ko ba gane ba ne? Annabi Isa girmansa ya isu a gurin Allah, yana daga cikin ulul azimi. Idan kana kiran annabawa, yana daga cikin waɗanda idan ka ambata ƙura maleji ne. Amma fa a ulul azimi bai kai Annabi Ibrahim ba ma. An fahimta ko? To yaya manzan Allah kuma? Allah ya sa ana ganewa.
Lakin afatuhu kathiratun.
To amma alfarma, wato cutarta mai yawa ce.
Na'am. Fa huwa mudirrun.
Li ba'dhin nasi.
Na'am.
Ita mai cutarwa ce ga shashin mutane.
Li'uqubal akhirati.
Wato a ƙarshe shine lahira.
Na'am. Falidhalika dhammahu.
Duk wanda ba kowane mutum bane ke samun alfarma ya yi amfani da ita ya tallafa wa al'umma, ya taimaki al'umma. An fahimta ko?
Falidhalika dhammahu.
Don haka zarginsa.
Man dhammahu.
Ga wanda ya zarge shi.
Wa madaha diddahu.
Da wanda kuma ya yabi kishiyarsa.
Wa warada fi shar'i.
An rawaito a cikin shari'a.
Madhul khumuli.
Wa zummul uluwi fil ardi, shine ainihin yabo da kuma ainihin zargi maɗaukaki a ban ƙasa.
Na'am. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance.
Qad ruziqa min al-hishmati.
Wal makanati. Fil qulubi wal azmati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanya masa alfarma. Wato jama'a, idan ana ambatar annabi
sallallahu alaihi wasallam,
yanzu ba an ce alfarma ba? Shi mai alfarmar Idan ya tashi zai tafi, ba gidan gwamnati ba, ana ji, ba gidan sarki ba, da ka shiga sai ka tarar kowa ya mutu a gidan sarkin. Ina alfarmar? Sarki ya fito, ai masu busa ne ko da masu raye-raye, haka ne ko? Babu masu yi masa menene, wane ne wannan abubuwan da ake yi, babu. Yanzu yaya zai yi? Da kansa zai fito ko zama zai fita da kansa ko? Ashe girmansa yana ta'alluki ne ga mutane, ko ba a gane ba? Gwamna idan ya fito, kafin ya fito zaka ji ana ta waya, gashi nan yana daidai kaza, yana daidai kaza. Kafin ka ce mai wannan an kukunna motoci ko ana sa shi, shikenan an yi gaba, hu an tafi. To da ya tashi zai fito, ya ce nan gashi nan yana sa kaya, yana gamawa yana fitowa sai ya ga kowa ya mutu. In ba a sa ba shi zai yi mota ki, ko kuma kaga ya ɗau waya na kira. Ina girman yanzu? Saboda girman da alfarmar yana rataye gawa ga mutane, amma banda shugabanmu. Da mutane mai alfarma ne, ba mutane mai alfarma ne. A guri da sunan guri ne, wannan gurin ma ya san shi mai alfarman ne. Saboda haka ko mutane ku so shi ko kada ku so shi, ko aljanu su so shi ko kar su so shi, shi fa haka yake kawai. In ka so shi, ka girmama shi, ka mutunta shi, kai ta shafa. Ba abin da wannan soyayya za ta ƙara masa shi, kai ka amfana. Ko ba a gane ba? Duk abin da za ka yi wa annabi salati, kai zai amfana ba shi ba. Ba a gane ba? Wai ganin na yi salati da yawa, wa kaiwa? Shi fa mai masa fa Allah ne, kai kuma waye? Gaya min salatin ka ƙwaya ɗaya da kai wa Allah, manzan Allah. Baka taɓa yin salati ba, amma kana wai salati kake yi. A ina kai salatin? Cewa ba kake Allah i Allahumma salli ala, ba haka kake cewa ba? To ina salatin? Shi kuma Allah ai yana yi shi duk saka. Idan yanzu ka ce Allahumma, to ka yi daidai da wata halitta lokacin da take faɗa salli ala Muhammadin, ka yi daidai da wata halitta lokacin da take faɗa, da rana, da daddare, da safiya, da yammaci, da tsakar dare, da kullum cikin yimar ake. Amma me yasa ake masa? Dan kar ka dinga ɗauka wai ai ina yi wa annabi, kana yi wa kanka. Kai raƙuwarka da annabi shine girmanka, shine darajarka. Matsuwarka da annabi, matsarka da annabi shine maganin bala'i na duniya, maganin bala'i na kabari, maganin bala'in lahira. Babu mutumin da zai zama ya samu manzan Allah ya zama yana fargaban mutuwa, babu shi. Saboda in har an samu annabi, zuciya za ta yi kyau. Idan zuciya ta yi kyau, ibada za ta yi kyau. Amma in ibada ta yi